Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku saurara ku ji, kuna son na ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki lada a cikin ayyukanku, aikin da yafi kowane aiki tsafta a wajen Ubangijinku, aikin da yafi kowane aiki ɗaguwar daraja wacce za ku samu ranar alkiyama, wanda ya fi muku alkhairi fiye da ku yi kyautar kuɗi, kuma shine aikin da ifi ku haɗu da abokan gabanku a wajen jihadi, ku sare su su sare ku? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, zikirullah, wannan aiki shine ambaton Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku saurara ku ji, kuna son na ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki lada a cikin ayyukanku, aikin da yafi kowane aiki tsafta a wajen Ubangijinku, aikin da yafi kowane aiki ɗaguwar daraja wacce za ku samu ranar alkiyama, wanda ya fi muku alkhairi fiye da ku yi kyautar kuɗi, kuma shine aikin da ifi ku haɗu da abokan gabanku a wajen jihadi, ku sare su su sare ku? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, zikirullah, wannan aiki shine ambaton Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku saurara ku ji, kuna son na ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki lada a cikin ayyukanku, aikin da yafi kowane aiki tsafta a wajen Ubangijinku, aikin da yafi kowane aiki ɗaguwar daraja wacce za ku samu ranar alkiyama, wanda ya fi muku alkhairi fiye da ku yi kyautar kuɗi, kuma shine aikin da ifi ku haɗu da abokan gabanku a wajen jihadi, ku sare su su sare ku? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, zikirullah, wannan aiki shine ambaton Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku saurara ku ji, kuna son na ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki lada a cikin ayyukanku, aikin da yafi kowane aiki tsafta a wajen Ubangijinku, aikin da yafi kowane aiki ɗaguwar daraja wacce za ku samu ranar alkiyama, wanda ya fi muku alkhairi fiye da ku yi kyautar kuɗi, kuma shine aikin da ifi ku haɗu da abokan gabanku a wajen jihadi, ku sare su su sare ku? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, zikirullah, wannan aiki shine ambaton Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku saurara ku ji, kuna son na ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki lada a cikin ayyukanku, aikin da yafi kowane aiki tsafta a wajen Ubangijinku, aikin da yafi kowane aiki ɗaguwar daraja wacce za ku samu ranar alkiyama, wanda ya fi muku alkhairi fiye da ku yi kyautar kuɗi, kuma shine aikin da ifi ku haɗu da abokan gabanku a wajen jihadi, ku sare su su sare ku? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, zikirullah, wannan aiki shine ambaton Ubangiji.